Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya, kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabi'a tana fita daga cikin ɗakin cikin haushin Hina. Ba da jimawa ba, Hina ta kammala assignment ɗinta. Ta tashi tsaye, ta sa books ɗinta a cikin handbag. Ta dawo ta zauna a saman kafet ɗin da ke malale a cikin room ɗinta, tana chatting a wayanta sai murmushi take yi. Murmushi take yi wanda yake ƙara bayyana da tsananin kyawunta. Ta yi nisa da chatting da soyayya ita da masoyinta Muhammad Bello, wanda abokansa da mutane suke kiransa da MB. Turo ƙofar da aka yi ne tare da sallama ya sa Hina ɗago kanta tare da amsa sallamar. Wata mata ce ta shigo cikin room ɗin tana tsananin kama da Hinat kamar an tsaga kara. Murmushi ne ya bayyana a fuskar Hinat tana cewa, "A'a, mommy, dama ke ce ke sallama?" "Eh mana, ni ce Hinat, dama tun ɗazu nake jiran ki fito domin kowa ya halatta a falon domin a yi dinner. Ke kaɗai kawai ake jira. Ina Rabi take ne?" Hinat ta zumbura baki ta ce, "Okay mommy, ai na gama assignment ɗin da na tsaya yi, gani. Rabi ta yi gidansu yanzu yanzun nan ta fita." "Ta fita? Ba ta yi min sallama ba? Anya ba faɗa kuka yi ba kuwa? Domin na san halinki kwata-kwata baki da haƙuri," in ji Hajiya Khadija. "Ba faɗa maka yi ba fa mommy, ce mun ta yi ana jiranta a gida." Cewar Hinat cike da kunyar ƙaryar da ta sharara wa mahaifiyarta. "Ba matsala, ki fito, ke kaɗai ake jira fa," in ji Hajiya Khadija tare da sanya kai ta fice daga cikin room ɗin. Hinat ta yi doguwan ajiyan zuciya sannan ta ce, "Yau Allah ya so ni, da mommy ta san faɗa maka yi, ai da na sha faɗa fiye da wannan wallahi. Amma yanzu kan na koro." Tana gama faɗar wannan maganar ta tashi tsaye ta nufi babban falon su da ake taruwa gaba ɗayan gidan ana launching da breakfast. Hinat ce ta fito cikin room ɗinta, ta shiga cikin falon, kowa yana zaune akan dining table. Ta isa ta duka har ƙasa, ta gaida dadinta da mama amarya, wato kishiyar mahaifiyarta. Dadi ya amsa mata, fuskarsa ɗauke da fara'a yana murmushi. Mama amarya kuwa sai ta banka mata ubar harara. A kaikaice sannan ta amsa mata cike da tsananin tsanan Hinat ɗin. Hinat ta tashi daga durƙushin ta je kan kujera ta zauna. Rashida sai hararar Hinat take yi, tana yatsinar fuska cikin matuƙar tsanarta. Little brother ɗin Hinat ɗin ne ya gaishe ta, ta amsa masa cike da matuƙar ƙaunar ƙanin nata Usman. Hinat ce ta tashi ta zuba wa kowa irin kalan abincin da yake buƙata da ra'ayi a cikin plates. Kowa ya ɗauki spoon ya fara cin abincinsa tare da yin bismillah. Ƙaran cokali kawai yake tashi a cikin falon, babu mai magana a cikinsu har da Little Usman, domin tarbiyyar gidansa ce ta gaji haka. Idan suna cin abinci babu mai yin magana har sai sun kammala cin abincin. Hinat bata ci komai ba, ta miƙe tsaye za ta koma cikin room ɗinta. Dad ne ya dube ta ya ce, "Rahinat, ina za ki? Ba dai har kin ƙoshi ba?" Hinat ta shagube fiska ta ce, "Dad, I'm satisfied, wallahi ba na son yawan cin abinci mai nauyi sosai." "My Hinat, ba damuwa, ki je ki samu kofi ki sha, saboda baki ci abincin kirki ba." Hajiya Khadija ce ta harari Hinat sannan ta ce, "Dan Allah Alhaji ka ƙyale ta, cikinta ne za ta saka ba fa na wani ba." "Babu ruwanki Hajiya, wannan maganar tsakanin uba ne da diyarsa," cewar Daddy cike da zolayan momin Hinat. Momi ta yi murmushi mai ƙayatar da fuskarta ta ce, "To na ji, na fitar da bakina. Da kan yafi gaskiya," cewar Dad. Mama amarya ce ta ja mugun tsoki. "Munafurcin banza da wofi, ai dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Mutum babu adalci da tsoron Allah a zuciyarsa. Kullum sai nuna bambanci tsakanin ‘ya'yansa yake yi." Tana gama faɗan wannan maganar ta ja hannun Rashidat suka fice daga cikin falon kamar kububuwa. Suka fice cike da matuƙar tsanar momin Khadija da ita da iyalanta. Hakika kalamanta sun ƙona ran Daddy matuƙa, amma ya daure ya ɓoye ɓacin ransa a gaban Hinat. Ya dago da kansa ya kalli Hinat ya ce, "You can go back to your room now, my Hinat, amma dan Allah ki daure ki sha kofi, kin ji?" Hinat ta ce, "I will, Dad, and that's why I love you more than anything in my life. Na bar ku lafiya, my lovely mom." Ta yi juyawarta ta nufi room ɗinta. Little Usman ne ya dubi Dad ya ce, "Ni ma na koshi Dad, zan je in kwanta yanzu." "To yayi ɗan gidan dadinsa, in ji ka kwanta," in ji Dad. Mommy ta ce, "Kar ka yi saurin bacci, ka bari in zo in yi maka wanka kafin ka kwanta ko?" "To mommy, zan je in fara baccin kafin ki zo ki yi min wanka." Faɗan Little Usman ya sheƙa da gudu ya yi cikin room ɗinsa domin ya fara buga game a cikin ɗakinsa. Dad ne ya gyaran murya sannan ya ce, "A gaskiya Khadija, na gaji da halin Murja da irin abubuwan da take min. Shekara da shekaru rashin mutuncinta sai gaba yake yi. Idan ta kai haƙuri na bango, sakinta zan yi ta koma gidansu da zama." Subhanallahi, haba Alhaji, komai duniya ɗan haƙuri ne, ka daina faɗar wannan maganar. Kada ka bari wannan mummunan kalami yana fitowa daga bakinka, domin ba ta da daɗin ji ballantana sauraro.
Murja kuwa ka riga ka saba da halinta ba tun yanzu ba. Tun shekara 16 da aurenku baka damu ba sai yanzu. Ka yi haƙuri da matarka shine kawai nasihata a gare ka, in ji Momi cike da lalama da lallashi. Dad ne ya kalle ta ya ce, ke komai aka yi sai ki ce in yi haƙuri? To ni haka zan dawwama cikin baƙin ciki da ɓacin rai take mun kullum ina ƙyale ta? Ba za ka taɓa dawwama cikin baƙin ciki ba Alhaji. Haƙurin da za ka ƙara yi da yardan Allah za ta daina duk abin da take yi. Cewar Momi cikin tattausan lafazi. Dad ne ya nisa ya ce, Murja ta canja halinta? Ai kuwa da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Momi ta ce, kada ka ce haka, ai babu abin da ya gagari Allah madaukakin sarki. Tabbas haka ne, gaskiya ne, cewar Daɗi ina murmushi mai ma'ana. Momi ta ci gaba da lallashin Daɗi da kalamai masu daɗin sauraro tare da ba su labarai na ban dariya da sanya nishaɗi sosai. Ai kuwa hakonta ya cimma ruwa, domin kuwa nan da nan na ga Daɗi sai ƙirƙira dariya yake yi abinsa. Mama amarya suka shiga cikin room ɗinta cike da matuƙar hasala da haushin Momi. Suna shiga, Rashida ta zauna saman bed yayin da Hajiya Murja ta kasa zaune ta kasa tsaye cike da matuƙar baƙin ciki da tashin hankali. Zuciyarta sai ƙuna take da raɗaɗin zafi kan yadda Daɗi yake matuƙar nuna kulawa akan ƴaƴan Momi. Sannan ta san Dad ya fi ƙaunan Khadija a kanta domin idan ya ga Momi ita Murja ko kallo bata ishe shi ba. Idanunta ne suka rikida daga farare zuwa jajaye. Rashida ce ta janyo hannun mahaifiyarta ta zaunar da ita a saman gado sannan ta ce, Haba mama, ya kamata ki rage nuna masifaffen kishi da tsanar su Hinat a gaban Dad. Saboda kin san shirin da muke yi a kansu, ba na son wani abu ya same su, a yi saurin zargin mu. Murja ta ɗago da idanunta jawur kamar wuta, bakinta yana rawa ta ce, Wallahi ni kaina na san bai kamata ina bayyana tsiyayyarsu a gaban Alhaji ba. Amma zuciyata wata na ba za ta iya daurewa ba, ni kaina na san ina da zafin kishi da nuna hasada. Shi da ta yi murmushin takaici ta ce, To ki daure mama, ki daina nunawa a gaban Dad. Ni kaina kin san yadda nake matuƙar ƙaunar ya Majid, amma ya nuna ba ni yake so ba Hina take so da aure. Kin san yadda nake jin bakin ciki da kunci a zuciyata a lokacin da aka yi baiko tsakaninsu da Hinat? A wannan lokacin ji na yi kamar na kashe kaina saboda takaici da bakin ciki. Saboda haka na yi alkawarin sai na auri ya Majid ko ta halin kaka sai na raba su da shegiyar nan Hinat. Hajiya Murja ta dafa kafaɗar Rashida sannan ta ja numfashi ta ce, Zan daure in ga ko zan iya ɓoye ƙiyayyarsa a cikin zuciyata. Kar ki damu ƴata, da yardan Allah za ki auri Majid, za ki samu cikar burinki. Muddin ina numfashi a doron ƙasar nan sai na raba aure tsakanin Hinat da Majid ko da ko sun yi aure. Ba za su taɓa jin daɗin auren ba har abada. Babu boka, babu malam, makirci da munafurci kawai ya ishe su. Ai na tsani Hinat kamar yadda na tsani mutuwa ta mama. Ji nake kamar in daɓa mata wuƙa kowa ya huta saboda tsananin ƙiyar da nake yi mata, cewar Rashida cike da matuƙar takaicin Hinat da tausayin kanta da ta tsunduma cikin kogin soyayyan wanda baya santa. Hajiya Murja ta ce, ke kika tsani su Hinat ko ni ce na tsane su? Saboda kin ga Khadija yaranta uku maza, ɗaya kuma mace. Ko yanzu Alhaji ya faɗi ya mutu ita ce ke da gado na dukiya mai yawa, saboda haka wallahi ko da makirci da munafurci sai ta bar gidan nan da kafafunta. Rashida ta yi ƙuwar jin daɗi tare da rungume mahaifiyarta sannan ta ce, That's my mom. Mama shi yasa nake ƙara sanki saboda akwai ki da makirci da ƙulle-ƙulle. Hajiya Murja ta bushe dariya sosai sannan ta ce, Ki zuba ido kawai ki kallo, za ki ga aiki na. A ɓangaren su Majid da Kamal sun yi yawo cikin gari sosai cikin mota, har wurin shaƙatawa sun je sun yi fira cikin farin ciki da nishaɗi sosai. Sannan daga baya suka je filin kallon bol, suka ɓata lokaci sosai a can ma. Bayan sun gama kallon bol ne, Majid ya hannun Kamal suka shiga cikin mota suka nufi hanyar zuwa gidan su Kamal. Suna zuwa bakin gate ɗin gidan su Kamal, ya ajiye sai ya nuna masa ya shigo ya gaida mamansa, amma Majid ya ba su haƙuri tare da cewa wata rana za su gaisa ai. Ya ja motarsa ya nufi hanyar gidansu. Majid yana kawowa bakin gate ya danna hon da ƙarfi. Mai gadi ya sheko da gudu ya buɗe masa gate ɗin. Majid ya danna hancin motarsa cikin gidan, yana shiga ya faka motarsa. A parking space da ya saba faka motar nasa ba tare da ɓata lokaci ba ya kashe motar tare da fitowa daga cikin motar. Cikin tafiyarsa ta kasaita da mazantaka ya nufi ƙofar falo ya buɗe ya shiga ciki. Yana shiga ciki da sallama a bakinsa babu kowa a cikin falon. Ya taka upstairs ya nufi cikin room ɗinsa. Yana shiga ya cire tufafinsa ya ɗauro toilet ya shiga cikin toilet domin ya yi wanka. Ya jima sosai yana wankan sannan daga baya ya fito daga cikin toilet ɗin. Ya ɗauko mayukan shafawa sannan ya sanya brown lafiyarsa yawa saman gado tare da janyo laptop ɗinsa. Yana cikin bincike-bincike akan harkokin business ɗinsa da na abbansa. Ya yi nisa cikin bincikensa kenan ya ji an turo ƙofar room ɗinsa tare da yin sallama. Majid ya amsa tare da ɗago kansa yana murmushin nan nasa mai kyau domin ya sama mallakin murya. Wata mata ce faratas mai matsakaicin jiki ta shigo cikin ɗakin. Kyakkyawar gaske ce, daga gani ka san ita ce mahaifiyar Majid saboda kamannin da suka yi da juna. Matar ta dubi Majid cike da tsananin so da ƙauna ta ce, "Son, Ashe ka dawo, shine baka neme ni ba? Ga lunch ɗinka can a falo, ko a kawo maka nan ne cikin room ɗinka? Majid ne ya marairaice fiska ya ce, "Sorry my Ammi, na gaji ne lokacin da na dawo. Abinci kuwa yanzu nan zan ci." Ammi ta yi murmushi ta ce, "Okay son, amma ya dace ka ajiye aikin nan saboda ka ci abincin." Amina, yanzu nan zan tashi in je in ci abincin, kar ki damu. In ji Majid cike da ƙaunar mahaifiyarsa. Ammi ta yi subutar baki ta ce, "Majid, anya kuwa kana yawan zuwa wurin Hina zance? Ka san tana last year ɗinta na secondary school. Before she finish, ya kamata ku fahimci juna yadda ya kamata." Majid sai ya ci jikinsa ya yi sanyi matuƙa da aka yi masa zancen Hinat. Ba wai baya son zuwa wurinta ba ne, a'a, duk lokacin da ya je wajenta ne, ko kuma ya shiga cikin gidansu, to sai ta yi wani abin da zai ɓata masa rai sosai. Ba zai bar gidan ba sai ta tabbatar ta sanya shi cikin damuwa, shi yasa yake saisa saisa da fargaban zuwa gidansu. Rausayar da kansa yayi, ya riƙe hannun amminsa cikin so ya ce, "To Ammi, zan dinga zuwa. Amma yanzu ya kamata in bata lokaci sosai. Because she need to read more, sannan tana facing WAEC ɗinta, ba ta son yawan damuwa." Wannan ba hujja ba ce son, ka dinga zuwa wajen ta zance, saboda lokaci yana ƙarasowa na auren ku. Idan ba ku fahimci juna ba tun farko, sai yaushe za ku fahimci juna, son? In ji Ammi cike da matuƙar ƙaunar ɗan nata. Babu damuwa Amina, duk abin da kika faɗa gaskiya ne. Aikin san dai ina matuƙar ƙaunar Hinat, balle ki yi zaton bana son ta ne, cewar Majid yana son da kansa, wai shi ya ji kunyan kalaman da ya faɗa. Ammi ta harare sa da wasa ta ce, Yaran yanzu ba ku da kunya sosai. Ni za ka kalli cikin idanuna ka ce min kana ƙaunar Hinat?" Majid ya ce, "Ammi, ai ita soyayyar gaskiya ba ta ɓoyuwa a zahiri ko da mutum ya ɓoye a zuciyarsa, amma gangan jikinsa takan bayyana halin da yake ciki." Haka ne son, tashi mu je ka yi lunch ɗinka, time is going fa, cewar Ammi. Lokacin ne ta miƙe tsaye, dole Majid ya rufe laptop ɗinsa tare da miƙewa tsaye bayan Ammi da ta nufi hanyar fita daga cikin room ɗinsa. Afra ce kanwar Majid suka iske sai wasa take da katon tedinta. Ga kayan wasa kala-kala a gabanta, tana ganin su Ammi sun nufo wurinta, ta sheke da gudunta ta rungumi ya Majid. Shi ma ya rungume ta tare da azata a saman kafaɗarsa. Cike da so da ƙaunar ƙanwar tasa, ita kuma sai ƙirƙirar dariya take na jin daɗi. Ammi ce ta wuce su, ta ja kujera ta zauna. A lokacin ne su ma suka ƙara su, ya ja musu kujera kusa ga juna suka zauna. Zuba musu abinci Ammi ta cikin plate, kana ta yi bismillah ta fara ci. Shi ma ya yi bismillah ya fara cin abincin cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Afra sai surutu take yi masa na shirme da ƙuruciya, shi ko sai dai ya ɗaga mata kai yana kallonta. Ammi ce ta harari Afra sannan ta yi shiru ta daina surutunta. Ba da jimawa ba, Majid ya tura plate ɗin gefe sannan ya ce, "Alhamdulillah, yanzu kan na ƙoshi." Haba son, me yasa baka son cin abinci sosai? Baka ci da yawa ba, cewar Amminsa cikin kulawa da ƙaunarsa. Majid ya ɗago fararen idanunsa ya kalle ta da murmushi ya ce, "Ammi, na ƙoshi da gaske, iyakar wanda cikina zai iya ɗauka kenan." To shikenan, ni zan shiga daga ciki, in ji Ammi. Ok, ba damuwa Amminmu, cewar Majid. Ammi ta tashi ta hau upstairs ta shige cikin room ɗinta. Ammi tana shigewa cikin ɗakinta, Afra ta kwanta a jikin ya Majid tana cewa, "Ya Majid." "Na'am, Afra baby," in ji Majid yana shafar ƙananan kitsanta da aka ɗaura su da ribbon mai kyau. Afra ta yi murmushi ta ce, "Yaushe ne Abba zai dawo daga England?" Majid ya kalle ta ya ce, "Ni ma ban sani ba, kin matsi ya dawo ne?" Ta zumbura baki tare da shagwaɓe fuska cike da sakarci ta ce, "Eh mana, na matsi ya dawo gida mu gansa." To ki masa addu'a akan Allah Ubangiji ya dawo da shi gida lafiya, kin ji sister? Cewar Majid cike da sanyin hali da sauƙin kai. To yaya? A kullum zan yi masa addu'an dawowa gida lafiya. Faɗan Afra, Majid ya ce, "Yauwa ko kefa, shi yasa nake ƙara son ki kanwata." Ni ma ina matuƙar son ka ya Majid. To yaushe ne za a yi auren ku kai da Aunty Hinat? Majid ya yi shiru na wani lokaci, sannan ya yi doguwar ajiyar zuciya ya ce, "Very soon sister, zan yi aure idan har ta kammala school ɗinta." Afra ta ce, "Allah ya nuna mana lokacin lafiya. To, tana son ka kamar yadda kake son ta?" Majid ya dafe kansa ya ce, "Oh my God, sister, kin cika yawan surutu da tambaya. To ni na gaji, bakina yana mun ciwo da surutunki. Karama da ke sai yawan tambayoyi. Ya kamata ki rage iya yin nan, yayi yawa fa baby." Ta ɗago da kanta ta ce, "I'm sorry brother, ba zan sake ba, kar ka yi fushi da ni." Majid ya yi tsadaddan murmushinsa mai ƙara fallasa tsananin kyawunsa ya ce, "Don't worry my Afra, yayinki ba zai taɓa yin fushi da ke ba." To my big brother, cewar Afra tare da ƙara shigewa cikin jikinsa kamar mage ta lafe. Afra ce ta ci gaba da basa labarin school ɗinsu tare da labaran ban dariya da shirme irin nata na kuruciya. Shi dai sai ya yi murmushi yana sauraron ta. Hajiya Murja ce zaune cikin room ɗinta, ita da ƙawarta Hajiya Karima suna fira tare da munafurci da kulle-kullensu. Hajiya Murja ta dubi Karima ta ce, "Ni kuwa Karima, abubuwan gidan nan ya ishe ni.
Bambanci kawai Alhaji yake nuna min ni da ‘'yata Rashida. Ko domin ya ga ba da ɗa namiji ne shi yasa yake wulaƙanta ni tare da cin amana ta? Hajiya Karima ta karkace baki cike da munafurci ta ce, Murja, duk abin da Alhaji ya miki ke kika so. Da ni ce, da tuni labari ya sha bambam domin babu shegen namiji da isa ya nuna min yatsa. Sannan idan baki tashi tsaye ba, wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi a cikin gidan nan. To ya zan yi, Karima? Ni duk kaina ya ɗaure, na rasa wani irin mataki ya kamata in ɗauka. Abu ya ci ya ki cinyewa tun shekarun baya da suka wuce. In ji Hajiya Murja cike da matuƙar damuwa da tsanar Hajiya Khadija da kuma iyalanta. Hajiya Karima ta ja tsaki, sannan ta ce, "Ya gina abu kamar baki waye ba. Abu na farko da nake guje miki shine, kin Khadija yaranta uku, Salim yana abroad yana aiki, sannan Rahina da Usman ko yanzu mijinku ya faɗi ƙasa ya mutu, waye da gado mai yawa idan ba Khadija da yaranta ba?" Sannan tsabar munafurci da mugunta irin na ɗa namiji, ya je ya haɗa baki da hamshakin amininsa mai tarin dukiya da kadarori marar iyaka, wai za su haɗa auren Majid da Rahinat. Duk garin nan kaf waye bai san mahaifin Majid shahararren mai kuɗi ba ne? Babu shi. Wallahi, saboda haka ki tashi tsaye, ki ɗauki ɗamarar raba soyayya tsakanin Majid da Hinat. In ya so daga baya, mu san yadda za mu yi a wurin Rashida, tana haihuwa guda a gidansa, mu sanya a kashe sa. Kin ga daga ke haɗiyarki za ku fantsama a cikin dukiya, kun zama millionaires kenan. Hajiya Murja ta numfasa ta ce, "Yau kuwa ƙawata, kin kawo shawarwari masu ma'ana da muhimmanci. A gaskiya kina da kaifin tunani da hangen nesa, shi yasa nake ƙara yarda da ke aminiyata." Kar ki damu Murja, ai an zama ɗaya. Muddin ina raye, ba zan taɓa bari ki shiga damuwa ba ba tare da na taimaka miki ba. Cewar Hajiya Karima cike da kissa. Hajiya Murja ta ba Karima hannu suka lale da juna, sannan Murja ta ce, "Na gode ko da wannan soyayyar taki gaskiya ƙawata. Samun mai ƙaunarka da zuciya ɗaya yana da wahala a wannan zamani." Hajiya Karima ta yatsa ne fiska ta ce, "Haka ne, gaskiya ne maganar ki Murja, amma ai ana samu sai dai ba sosai ba." Wannan haka yake gaskiya kam, in ji Hajiya Murja tare da ɗauko handbag ɗinta, ta ciro tanteke ta ba Hajiya Karima kyauta. Hajiya Karima ta washe shegen bakinta sai godiya take zuba mata. Ta miƙe tsaye domin komawa gidanta, Hajiya Murja ta raka ta har cikin babban falon su. Za su wuce kenan suka iske Hajiya Khadija zaune saman kushin tana kallon Sunna TV. Momi tana ganin Murja da ƙawarta, ta yalwata fuskarta da fara'a sannan ta ce, "A'a, har kun fito ne? To sannun ku da fira." Hajiya Karima da Murja suka banka mata harara, sannan Murja ta ce, "Ina ruwanki, bakar munafuka, a zarukar mace. So kike ki raba da kowa kamar yadda kika shiga tsakanina da mijina na kasa gane kansa? Duk abin da kike yi min Khadija, ban yafe miki ba, sai Allah ya yi min muguwar sakayya." Hajiya Karima ta bintsire baki ta ce, "Wai ma wa za ta iya janye wa ra'ayi da salon munafurcinta? Wai ita a dole ga ta bakar munafuka, ni na fi ƙarfinki, wawiya kawai da ke. Bar shegiya dangin tsiya tautalin wahala, idan banda samun wuri irin na Khadija har mu ne za ta yi wa gaisuwar munafurci? Ko kin ɗauka ƙaunarki nake yi ne da na sanya miki idanu kina yin abin da kika dama? To da ni kike a cikin gidan nan, nan zan nuna miki na fi ki kishin jahilci." Kishin jahilci kuma? To Allah Ubangiji ya raba mu da yin kishin jahilci da hauka, sannan ya huci zuciyarku. In ji Hajiya Momi cike da sanyin jiki da rashin son tashin hankali da fitina. Hajiya Murja ta zaburo da ƙarfinta kamar za ta doki Momi ta ce, "Da haƙurin ya mutu sadakan nawa kika ba mu shegiya? Yanzu nan zan nuna miki na fi ki hauka da zafin kishi." Hajiya Karima ce ta ja hannun Murja da sauri ta ce, "Zo mu tafi Murja, ƙyale ta, wata rana za ta gane kuranta. Rabu da wannan bakar mayyar mai shegin nacin tsiya, ba a son magana da ita amma tana son shishshige wa mutane. Da kin ƙyale ni na ci ubanta wallahi, sai dai idan Alhaji ya dawo ya sake ni saboda an taɓa irgol." Hajiya Karima ce ta ja hannun Hajiya Murja da sauri suka nufi bakin gate. Suna zuwa bakin gate suka ja suka tsaya, sannan sai ta ce mata, "A'a Murja, kada ki yi mata komai, kin san akan ta Alhaji zai iya sakin ki. Sannan ki daina nuna mata kiyayya a gabansa saboda kin san idan baka iya kama barawo ba, to shi barawon zai kama ka. Ki dinga danna tsanar su da kike yi a gabansa saboda ko wani abu ya biyo baya ba wanda zai zarge ki. Ko kuma hakan ya sa a yi tunanin da sa hannunki." To Karima, zan canza salon takuna domin cikar burina. Kin san ina son in mallaki dukiyar gidan nan baki ɗayanta, cewar Hajiya Murja cike da sassauta muryanta domin kada Gateman ya jiyo abin da suke tattaunawa. Da kan yafi miki rufin asiri gaskiya, ni na tafi gidana sai wata rana, cewar Hajiya Karima ta yi ficewarta daga cikin gidan ta nufi hanyar zuwa gidanta. To, sai gani na biyu Hajiya Karima, cewar Hajiya Murja ta da juyawa da sauri ta nufi zuwa cikin falo. Tana shiga ta iske babu kowa saboda tun fitar su Momi Khadija ta shige wata cikin ɗakinta domin gudun masifar Hajiya Murja da kuma fitinarta. Saboda ta san idan ta isko ta a cikin falon zaune wani sabon rikicin ne za ta sake tayar mata. Hajiya Murja da bata ga Khadija a cikin falon ba ta ƙara hasala da harzuka sosai ta nufi cikin room ɗinta domin ba haka da so ba. So ta yi ta iske Momi ta yi mata rashin mutunci da tozarci fiye da misali.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mu tara a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.